Gidan duniya a bi a hankali, a gane ba ta da tabbas gidan duniya.
A abokina a gani?
Kabiru.
Ya kwana biyu?
Garin?
A dangani?
Eh, man Kabiru.
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
Can inda na saba ganin ka ma wani lokacin na wuce ba na ganin ka a gurin.
To an bararo ne fulanin tashi. Ko ina an kai mu ba mu yadda da zaman waje ɗaya ba.
To amma ya kamata kafin ka wuce din da an daɗe ba haɗu ba.
Wallahi.
Amira! Ya Amira!
Wai mutumin na haka tara iyalai? Mu ka ga da yake kawai duniya ce a gaban mu.
Zo.
Wannan wace ce? A lafiya lau, lafiya lau, tashi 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 tashi. Wannan wace ce?
Yar waje na ce.
Allah.
Wallahi.
Gaskiya bai kamata mu dinga barin rayuwa ta tana tafiya haka sakaka babu lissafi ba.
To a dangani.
Yanzu haka aje wannan?
To a dangani kai ne na yi taimaka magana tare da kai muka fara neman nan. Amma kai kai da yarinyar nan yanzu duka dai gashi nan dai ka gani. To Amira, maza je ki titi ki karɓo saƙon nan. Eh, ki sauri.
Zo zo titi tai? To ai ni ma titin ne mu tafi gaba ki da. To shikenan, godiya nake.
To da Allah
Shikenan insha Allah ko zuwa yamma zan leko haka din.
To da Allah.
Tunda dai na ga nan ne gidanka ai ba matsala.
Yawa dan nuna mata hanya da Allah. Maza sai kin dawo Amira.
Gidan duniya a bi a hankali, a gane ba ta da tabbas gidan duniya.
A dangani. Ya garin ne?
Abokina.
Eh, ya Wallahi.
wai kai ne?
Lafiya lau.
Ya kuma na ganka anan?
Eh, magani na je na bata anan. Na ɗebo mata silace ne za ta je ta dafa.
Kai ba wannan nake tambaye ka ba, wai wannan kuregiyar fa. A ina ka same ta?
Wannan magani na ɗebo mata bata da lafiya ne.
A baiwa Allah. Ai ni ma duk ɗaya ne wallahi tallahi, duk magana ɗaya ce kawai mu shiga cikin ɗinko miki kayan marmari gwanda.
A'a, na sha magani ya riga min siraci, na gama shan magani kawai zan wuce.
Da wai me a ciki dan Allah haba, na san karatun da kin san karatun nan. Mu je dan Allah.
Ya ban magani zan sha zan wuce.
Dan Allah ki haƙuri. Ni ma in minute minti 5 yayi kaɗan.
Allah na ce ya ban magani zan sha zan wuce.
Saki bala muka sa ido?
Mu je raka ki ko?
Ka masu ruwa soke da kifi. Ke kinga kina jina za ki sha gwanda da ayaba? To mu shiga nan in ko miki. Kin ji shiga tuku. Shiga ciki.
Gidan duniya a bi a hankali, a gane ba ta da tabbas gidan duniya.
Wannan ɗan iskan yayi kuma ko dai ciki ya shiga da yarinya.
Mai mafarki farka ka gane mafarki ce. Masu barci ku farka duniya ƙurarra.
Mutane ba su san darajar daɗi ba gaskiya.
Ya ce mai ido tsakar kace ita duniya gurin sawawa budurwa ce. Tamkar kitso ga mai kitso ita basilla ce. Mu bi duniya a sannu tamkar tukunya ce.
To ranka daɗe, kamar yadda aka kama wannan karkarar domin shaye-shaye da ake damun ku a wannan karkarar. To na zo na biyo wani ɗan wiwi. Ina towa kawai sai faɗa wani kango. Sai na bi cikin kangon. Sai na samu wannan samari guda biyu sun hake mai yarinyar.
Wayannan din?
Kai jaka saman kamar.
Yanzu abin da muke jin labari shine ya zo mana
Wallahi yarin shaɗin ne mai gari Allah.
A dan gani.
A'a, dama ka san shi ne.
Kai yanzu haka zaka yi min amana ta zaka ci? Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya isa.
Kai amma Allah wadaran ku.
Wallahi yarin shaɗin.
Yanzu wannan yarinya, yanzu abin da muke jin labari a nesa shine ya zo mana hannan karkara. To abin da za a yi, a ɗauke su a kai su can binni, a je a yi musu hukunci. Zan rubuta takarda, ka tafi da su ofis ɗin kun kawo.
Ai abin da ya kamata.
Allah ka aka yi hukunci dan Allah. Ai haƙuri dan Allah.
Kai, gyara zaman ka mana.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Kana ji na? Ni ba na bukatan a kai su birni, a kai su birnin nan. Ana kai su birni, gidan rediyo za a je a yi ta faman sawa ana yayata yarinya. Kuma kaga zai taɓa mutuncin ta, ƙarshe ma ƙarshe ma za ta zo neman aure ta rasa miji.
Sai a bar ina wani Sai a bar su keta haddin wannan ƙaramar yarinya.
Yalla bai, ni ba zan yadda ba. An ci mutunci na, an ci mutuncin ƴata.
Ni kuma abin da nake gudu saurara.
An ci
Za su je su ci gaba da yi mana lalata irin wannan a nan.
Wannan gaskiya ne.
Ya ta ce ranka ya daɗe. An ci mutuncin ki.
Ni an ci mutunci na.
Da ke da yar duk mallakin waye? To na ce na yafi.
Ni ban yafe ya isa.
Na bar su da Allah. Duniya duk ta sani.
Ba haka ba ne Malam Kabiru, saurara. Yarinya kamar wannan, waɗannan ƙarshen su je su haike mata. Dole mu ɗauki mataki saboda kar su ci gaba da yi mana wannan lalata a nan.
A dan Allah ranka ya daɗe, abin mu da Allah, abin mu da Allah, dan Allah.
Shikenan, abin mu da Allah.
Ha kawai a je a sa yarinya a gidan rediyo, ƙarshe ma ta zo ta rasa mijin aure saboda Allah. A'a, ni ba na so a kai su birni.
Sai a bar su gaba da keta a yara.
A kai yarinya birni.
A je a musu hukunci saboda na gaba ya gani.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Dan an bar su a haka a karkarar nan za su lalata mana gari. Yawwa.
Tashi Allah ranka ya daɗe, Allah.
Tashi mana.
Dan Allah ranka daɗe a yau.
Tashi ce mana.
Ita rayuwar aure sai haƙuri. Kina ji da kyau? Ki kula da mijinki. Babu inda ya fi daraja ga ya mace irin gidan miji. Kin gane da kyau? Ki yi ƙoƙari mutuncinki da aka san ki da shi.
Yanzu haka gurin yawon kartancin nasa ne ya je wani ya biyo shi ya je ɗebo abin da ya fi ƙarfin shi.
Ko kuma 'yan sanda suka biyo shi ba?
Dan Allah ne ku dame ni da tambaye tambaye.
Dama yawon kwarantancin ne ina ga aka biyo shi. Ko 'yan sanda suka biyo
Ai kaɗan ma ka gani in gaya maka inda irin wannan halin zaka ci gaba da yi.
Dan Allah ku yi min shiru.
To dama ba ma shiru ba, me za mu maka?
To.
Abokina, sai kana nan kana jangul kenan.
Ah, Wallahi na Ce fitsari.
Wallahi fitsari na je na yi ne. Wai ina so in tambaye ka, ya magana yarinya nan da kai ciki? Ya aka da cikin?
Tun yau na zub da ciki. Kai wani ma zai ji. Tun yau na zub da wannan ciki.
Dan girman Allah.
Na rantsi da Allah.
Ke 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 ke.
Sai muke magana kina ji.